Sai wulakanci take yi, sai wani irin abubuwa daban-daban wanda take yi, ba zan iya ba. Gaskiyar lamari, abin da zan gaya maka Alhaji, ko ni ko ita, in har ka lamunce zamanta a gidan nan, to sai dai ka zaɓa.
Hajiya Magajiya kenan. Da Allah kin ga kwantar da hankalinki. Duk wannan abin da yake faruwa akan yarinyar da me ban sani ba ne, na sani.
Yau to ka riga ka sani, ba za ka yi maganin abin ba.
Tsaya ki ji da Allah, na yi wa mahaifinta waya. Na yi mishi bayanin duk abin da yake faruwa. Me ne ya sa muka ja yarinyar nan gidan ne? Dan fa mu haɗa danƙon zumunta ne tsakanin Walid da ita Ummi ɗin. Shi ne fa kurin dalili. Take ta wannan shakiyancin nata. Har ma da ta yi wa Walid kwanakin baya na gaya mahaifin nata. Sai ya ce to kada mu nuna mata bacin ranmu mai shiru. Yana nan tafi zai zo da kansa, shi in ya zo ya san matakin da zai ɗauka.
Allah ya sa abin da zai aiwatar ya yi man daidai. Ba wai zuwan nasa ba.
To shi ne To shi ne abin da zaki fata kurin. Zaki jikin ki kira ta abin nan. Ai shi ne fatan da za mu yi kawai.
Allah ya kawo.
Amin, amin. Allah na tuba. Me wani abu na a ciki? Don da hankalinki kawai.
Truthful emotion.
Ka tuna da motar nan da ka gyara na baturen nan?
Eh, na tura ne, na gane.
Eh, to sun ji sun wannan gyaran da aka yi ya yi musu kyau, da da suka kai motar gyaran bai ba, amma gyaran da kai musu gaskiya sun ji daɗi.
Ah, na gode sosai.
Saboda haka suka ce za a kai ka can kasan su can, wato Hola ke.
Hola? Ni?
Saboda haka za a yi wa passport da visa sai zo tafi. Ka yadda?
Oga, me zai hana ni yadda? Wannan ni ai ci gaba ne a gurina. Gaskiya na gode. Allah ya saka da alheri. Ai musu godiya da Allah. Zan je sanar da babana, in ya so sai a yi shirye-shiryen da za a yi. To na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci.
Assalamu alaikum. A a a, tsaya da Allah malam. Wai kai abin, wai kai me ke damun kai saboda Allah? Me matsala ka ne wai? Na ce da kai ka daina, dan Allah dan Allah ka shigo cikin gidan nan. Me ke damun ka ne wai? Ka tsaya ƙofar gida ba ma kai ma sallama ne ba tukuna, in na ga dama in fita, in na ga dama ko in zama zan yi fita.
Na sani baba, amma haƙuri za ka yi saboda wani abin alheri ne ke tafi da ni. Kuma a duniyar nan ni ban ga wanda zan gaya wa hankali na kwanta ba sai kai.
Dakta, Amir, alheri. Alheri kace? Ƙarya kake. Ƙarya kake yi Amin, kai ka ce wai alheri, ƙarya kake. Ta ina? Alheri yayi nan, kai kai nan. Ba ku da wani dangami haɗi da kai da shi. Ba za ku taɓa haɗuwa da kai da shi ba. Ƙarya kake. Na ka ga wani alheri ya same ka. Ta yaya?
Ni dai kai ko minti ɗaya ne ka bani dai ka saurari uzuri na, ka saurari uzuri na, shi kenan.
In baka minti ɗaya. Ni zan baka minti ɗaya. Ko? Sa ka ne ni? Dan Allah ni sa ka ne? To sani ne suke cewa juna ba da minti ɗaya. Ni sa ka ne? Zan sai baka minti ɗaya. To shikenan. Ba zan haƙurin ba, ba zan haƙurin ba. Amir, ka fita ka bani guri. Ba na buƙatar in ji kuma da ka zo shi, fita ka bani waje. Kar ka sake sako cikin gidan nan. Na maka kashin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kar ka sake sako cikin gidan nan kai tsaye. Ba na so, na gaya maka. Fita ka bani waje. Ka fita ka bani waje. Wallahi zan maka ihun barawo. Wallahi zan ma ihun barawo. Ah! Wanda ke damun yadda Allah, wani irin masifin yaro ne wannan? Me ke damun sani da Allah da Annabi? Ni ba na son irin wannan. Na maka magana nan ba ɗaya ba biyu kuma ka zo ka dinga damuna.
Mutane mai ina yin za ka bar. Hello Ahmad. Ai ga na ma zo nan ƙofar gidan naku ba. Gaskiya ne ya kamata a ce ka fito ma mun haɗu ba. Mata da Allah ta mana. Ɗan mata, da Allah ya haƙuri da Allah. Da Allah ya haƙuri tambaye ki ba.
Allah ya sa na sani.
Na zuwa ne haka.
Kawai daga gani na saka tambaye ni ina zan je?
Ai ba laifi ba ne. Da duk na tambaye ki na ce miki ina zaki je ba. Tunda ke ganin har na tsaya na miki magana, ya kamata a ce kin ɗau magana ta da muhimmanci.
To ai bai kamata daga gani na ce kawai ina zan je. Kan me za ka yi wannan tambayar?
Idan har hakan ba zai yi ba, dan Allah menene sunan ki?
Akan me zaka nemi ka san sunana?
To ai tun da kika ga har na tare ki ina tambayar sunan ki, kin san ba komai bace, soyayya ce, ko ba haka ba ne? Eh? Ya kamata ki saurare ni, 'yan mata. Ya kamata ki saurare ni, ki ji me zan ce miki, kuma ki ji me nan zo miki da shi. Dan domin duk mutumin da kika ga har ya tsaya ya ma magana, ya kamata ka saurare shi ka ji menene a bakin shi.
Kaga, dan Allah ka ƙyale. Haka kawai daga gani na ka dame ni, ina son ce, ina son ce. Akan me?
To kin ga, idan har hakan ba zai samu ba, dan Allah ki gaya min ko da sunan ki.
Gaskiya ba za ka iya sanin sunana ba. Akan me kawai da A'a, ba zan iya.
Ai tunda kika ga har na tsaya na tambaye ki, ina ta bin ki, ina dangin ki, ai kin san cewar soyayya ce ta sa haka. Ki haƙuri, ni sunan ki ma ko idan kika gaya min ma, wallahi na gode Allah.
Ni gaskiya ba zan iya gaya maka sunana.
Amma kika haka ba ki min adalci ba fa.
Wato ai musamman na ce sai na zo.
Dawo zan zo in da ke baki auri wani ba. Inda kika yi min wani alƙawarin, ni ma kuma na miki alƙawarin lalle ni zan aure ka.
In yanzu na san ma katon ma ka manta da wata Fatima a duniya kwata-kwata.
Kina tunanin akwai inda zan je in manta ki ne wai a duniya?
Sosai, ga bayan gashi ya gudu ka tafi ƙasar Turai.
Ke dai ki min alƙawari. Kin ji?
To shikenan, na maka alƙawari in Allah ya da haka je ka dawo.
Yawwa.
Ba wanda za ka aura sai kai.
To shikenan, ni ma kuma inda kika ce haka, ni ma na alƙawari ke zan aure.
Haka na ɗau so so masoyina, ban ruwa na wanke ra'ayina. Ban kwana yau zanayi ga wanda nake yayi, duk gumi duk sanyi na roƙon mabuwayi, dan darajar manzon kaka kara masoyina. Ni yau zan koma gida, a so na yi saranda, har sai ka dawo gina faɗa labidda, don haka na ɗau sanda ta dukan makina. Albishirinka abin yabo, duk da baka da kokobo, zuciya ta lallabo ta ɗana ta harbo baituka na yabon ka, masoyi ka ji kaina. Ka ƙyale su da rayuwa, ni kwanai maka rantsuwa, da kai zan yi ta rayuwa, rayuwa morewa, ka aure masoyin ka, ku ƙyale ni da abina. Alkawari yau zan yi ma, duk wuya duk fama, babatin alfarma, san kani ya kama zuciya da jini na har kashi da jikina. Wayo Allah ɗan uwa, rashin ka fa zan damuwa, bara ma in yi kuwa na nuna fa da shakuwa, a yau dole na nuna ina kan ra'ayina. Ɗan uwa kai taimako, zuciya ta miƙo, buƙatar ta da ƙoƙo, so nake so miƙo, ka daure ka zamo min uban duka ‘ya'yana. A ƙarshe roƙona Allah na ka ji ƙaina, cikan burina na aure masoyina, idan mun mutu can ma mu tashi a aljanna. Ina so in zauna da wanda nake ƙauna.
Ai ba ku sallama ka shigo mu haka a firgice, me ke faruwa?
Hankali na a tashe ne, motoci guda 10 nan duk kwastam sun kama shi.
Guda 10?
Wallahi tallahi.
Manaja kenan. To me wani abun tashin hankali a ciki? Ba dai kwastam ne suka kama? Kwastam ne suka kama? Kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Ai akwai hanyar da za mu ma shi kayan. Wannan wani abu ne me za ka kwantar daga hankalinka ka zo ka damu? Ba wani abu, kwantar da hankalinka da alamar ta.
Abin da ke damuna, na ga sun kona wasu motoci ne.
To wai na wasu ke kona ko na waye?
Na ga suna kona wasu motoci ne a ciki kuma da yawa, gaskiya ba su kuma kana su.
Manaja kenan. Yaro da yaro ne. To kaga, kwantar da hankalinka. Kana jina da kyau? Yanzu ka koma ofis ka yi zama ga kawai, duk hanyar da zamu ai mun santa. Ba irin ma ake yi wa haka manaja. Ka fahimta? Koma ofis, kwantar da hankalinka. Kar ka damu da Allah. Je ka ofis ka zauna, kar ka daga hankalinka. Ba komai. Manaja kenan. Ai ba irin ma ake wa haka ba. An kuna motoci. Ba ya ga maka za a je kona mota a motar.
Kin san wani abu ne? Soyayyan fa ta yi nisa sosai fa. Ta kai inda mu kanmu da muke yin soyayyan nan ba mu san inda soyayyan mu ta kai ba.
Haka ne.
Ai ganin haka yasa na ce ya kamata a ce na samu lokaci na ɗauke ki mun je gidanmu, ki ga mamana, ki ga babana, mun saba da kowa a gidanmu. Ki san mu gidanmu ba ruwanmu fa, mamana ta ganki daɗi ta ji sosai. Ko ya ce gani?
Kamar wace rana?
Eh, kamar zuwa nan da ran Laraba kina ga yayi. A ɗaga.
A daga a kai shi zuwa nan da yaushe?
Zuwa Laraba ta sama za
Laraba ta sama. To shikenan, ni na kaman ko ba kya son zuwa ne. Ye?
Saboda ina jin kunya a matsayina na masoyiyarka. Ga ni ga ka mu je gaban Umma da Abba, ka ga ai da kunya.
Eh, to haka ne, gaskiya ne. To amma ni abin da nake so ki gane shi ne, ita mamana ba wata mu rayuwar gidanmu kamar rayuwar Turai ne. Abun mu da ko abu ake ga muna abun mu haka, amma tun da kin ce haka, to ina gani sai mu tafi da rana, sai mu je kamar ran Alhamis, sai mu je da rana. Muka yi da lokacin abu na baya nan, sai mu samu mama na ya ga yadda za ta bi. Za ku wasa, za ku yi dariya sosai, za ku yi hira sosai da ita ba. Na san dole za ta so ki ma. Ita tana yawan yin fa maganan ki, za ta ce min ina wacce, ina kike, ina waye, wallahi.
Shikenan, Allah nuna mana.
To amin, amin, amin.
Wai me ke damun ka ne? Jiya na ga baka rintsa ba. Yanzu kuma na ɗan damu kokon nan na kawo maka. Baka ɗan samu ka sha ba. Ɗan kwanciyar da kake ɗan samu tun da yau Lahadi ne, ban ga ka ɗan kwanta ba. Me ke damun ka ne?
To, da yake a matsayinki na abokiyar zamana, bai kamata ce na ɓoye miki abin da yake damuna ba. Daga iyaye sai kuma abokiyar zama da ke tare da ita, su ya kamata a ce ka gaya wa sirrinka ko a samu wata shawara da mafita. Wato kayan da na yi oda ne aƙalla sun kai kimanin mota 10 hukumar kwastan suka kama. To amma duk hanyoyin da na sani na bi, wani abin mamaki kuma sai na ga wani canji, ba wani abu da ya fito wanda zan riƙe a matsayin alama ta nasara. Gaskiya wannan abin ya tayar min da hankali ƙwarai. A taƙaice dai ba zan ɓoye miki ba. Ina jinginar da gidan nan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta kai ga haka?
Kuɗin kuma na sa su a cikin ƙoƙarin neman yadda zan yi in samo dukiyata, amma har yanzu shiru, shi ma ba wata magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me mafita, Alhaji?
To mafita dai ina ganin addu'a ita ce abin da zan yi.
To Ubangiji Allah ya fitar da kai, Alhaji.
Amin.
Ubangiji ya tallafa maka. Ubangiji ya sa bakin wahalar ta zo ke. Ubangiji ya dubi wannan lamari. Amma ka daina yin tunani mai yawa. Addu'a da aka sa a gaba ita za a bi. Babu abin da ya gagara Allah.
Dai Allah da annabi abin da nake so. Da Allah in dai za ka ƙara min kaɗan, insha Allah za a warware a kusa warware Allah ya yarda.
Alhaji, to wani haƙuri? Ka faɗa min nawa zan cika in cika in biya magana kuɗin gida, shi kenan kawai. Ai shi kawai ya kamata.
A'a, to ai kuma kai haka ai na kamar ba a dan taimaka min ba.
A'a.
Wannan maganar kuɗin gida ai ba taso ba tukuna. Ni dai don Allah don annabi a ƙara min haƙuri.
To tsaya Alhaji, amma ka san kuɗi na na kasuwanci ne. 200,000 wata 5 nawa za ta kawo min ni? Wanda ko ta wace hanya na ce zan baza ta kuɗi ne zai ta shigowa, sai ta kawo min kuɗin gidan.
To yanzu don Allah don annabi dai a dai ƙara min wannan arziki.
Alhaji, ni yanzu gaskiya sati ɗaya na baka, in baka bani kuɗin nan ba za ka ansa kira a kotu. Kawai ni kaga tafiya. Gaskiya gaskiya ba zan iya haƙura ba. Sati ɗaya na baka.
Na ce mahaifiyarka ta kira min kai. Saboda halin da aka shiga na rashi. Sanin kanmu ne gaba ɗaya tunda wannan al'amura suka faɗo na waƙi'a gida kuma ya zamana daga jingina, sai kuma yanzu ba namu ba ne, kuma fa ya fita daga hannunmu, kuma fa haya muke. To gaskiya saboda babun nan masu gidan nan sun ba mu notice. Sun ba mu notice na sati ɗaya, sun ce in kwashe iyali na in ƙara gaba tunda na kasa biyan kuɗin hayan nan.
To yanzu Hajiya, ina za mu kuma?
Baran da kawo iyayena su zo su shiga cikin magana aure na.
Akwai matsala ne babba, shi sa har kika ga haka ya faru. Haƙuri zaki.
Ko zan iya sanin matsala?
Kin gane ne, wato mahaifina ne wani iftila'i Allah ya ɗora masa. Ya kai da duk wasu harkoki na gidanmu yanzu inda za ki lura duk komai da komai ya tsaya. Mu kanmu inda za ki lura za ki ga duk hankalinmu ba a jikinmu yake ba. Wallahi shi yasa kika ga duk irin, amma abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri. In Allah ya so ya yarda komai zai warware nan ba da daɗewa ba in Allah ya yarda.
To shi kenan malam. Allah ya ba shi abin da yake so a rayuwa, sai mu taya shi da addu'a ko?
Na gode.
To wai Hajiya Magajiya, wai anya anya ku kina yin addu'a akan wannan al'amarin?
To me ka gani haka Alhaji? Har da za ka yi wannan mugun magana mara daɗin ji haka.
To ni gani yau kin ga kwana 2 kacal ya rage mu tashi daga gidan nan. Kuma har yanzu ba wani abu da ya canza. Ya abin yake ne? Assalamu alaikum.
Musu uku in ya so ya dawo mana da gida.
Wannan gidan?
Ƙwarai. Kuma wato baba kaka da in Allah ya da tunda Allah ya kawo ni wahalar ka ta yanke, ka ɗauka kawai Allah ya jarabce ka ne.
Ikon Allah.
Zan baka jari da komai ka koma yadda kake da.
Ka ji haihuwa mai daɗi. Allah ya sarki da albarka.
Ki daina kuka, Walid.
Sai Allah ya maka albarka.
Komai ya wuce.
Ɗauki jiki.
A Amir ne yake magana.
Wani Amir?
Amir nawa gare ki?
Eh, Amir na Kano?
Eh shi.
Yayan Walid?
Eh shi.
Dan gidan Alhaji wanda ya tafi ƙasar waje.
Eh shi.
Yaushe ka dawo?
Tun jiya na dawo. To abin da yasa ban kira ki ba shine akwai 'yar matsala da na zo tara a gida ne. Sai da na ɗan sasanta matsalar sannan na samu hayyaci na.
Ba komai. Amma dan Allah ka yi ƙoƙari, dan ni ba zan samu dama.
Ko?
A'a, sai rana ita yau zan zo.
To Allah ya kawo ki.
Wato Hajiya Magajiya, gaskiyar magana lokaci ya yi fa da ya kamata mu nemi afuwa a wajen yaron nan Amir. Domin fi sabilillahi duk abubuwan da muka aikata wa yaron nan ba a cikin rashin sani ba ne, muna sani da hankalinmu. To wallahi tallahi lokaci ya da ya kamata mu nemi afuwa a wajensa.
Wannan ya zama gaskiya. Domin ko yaron nan in ba mu nemi afuwarsa ba, to ba fa za mu ga da kyau. Domin duk abin da muka yi masa yana cikin kwakwalwarsa. Kai in ban da ma Allah ya sa ɗan nan ɗan halal ne, ai ba zai dube mu ba. Da yanzu daga ni har kai har wanda muke so ɗin ma al'amari ya riga ya lalace.
Kin ga dai Allah da ikonsa. Mu inda muke tunani daban, wanda muke so din gashi shi ba shi ne ya samu damar taimakon mu ba. Sai wanda muka nuna ba ma san. Kin ga yadda Allah ya yi. To babu komai. Lalle kam mu tattara mu nemi afuwarsa.
Mu nemi afuwa a gare shi.
Kin ga Walid, shi ma sai mun ja masa kunne domin ya sani da hankalinsa da tunaninsa Amir yayansa ne, shi ba ne wata ya nema afuwa ta.
Gaskiya ne, ai da ni da kai da shi duk yanzu a ƙarƙashin sa muke. Ya kamata mu nemi afuwarsa ya yafe mana. Domin wannan abun aya ce a gare mu.
To Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin ya Allah. Walid, abin da zan gaya maka, a duk duniyan nan ba ka da masoyin da ya kai Amir.
Umma, ba ni da masoyin da ya kai Amir kuma?
Ƙwarai da gaske.
Amma kuma a baya kuka faɗa min cewa ba ni da wani maƙiyi da ya kai Amir. Kuna nuna min cewa kar in sake ma in yarda da shi ko in nuna mai wata soyayya na ɗan uwa. Maƙiyina ne, in riƙe shi maƙiyina kawai. Me yasa kuma yanzu Umma ki faɗa ma haka?
Gaskiya ne. Daman can ba wani abu ba ne ya sa haka. Rashin fahimta ne. Kuma yanzu Allah ya fahimtar da mu. Mun riga mun gane. Ka riƙi Amir riƙo ba na wasa ba. Masoyinka ne. Amir ba na wasa ba. Ka ji ko?
Shikenan Umma, ni dama kin san dama ni ko can dama ni bai taɓa min wani laifi ba. Ba wani abu da Amir ya taɓa min. Banda nuna min so da ƙauna ma da yake a matsayin na ɗan uwansa.
To ni ma ba abin da ya taɓa yi. Dai wani harka ta ƙiyayya ko wani laifi ko yaron nan bai taɓa yi ba. Rudani ne kawai na mahaifinka. Shi ne kaɗai ya kitsama mana wannan al'amarin. To hakan ta riga ta kasance, to Allah ya sa na gane. Shi ma kuma ya gane. To don haka ku zauna da kai da ɗan uwanka lami lafiya. Kar in ji, kar in gani. Kada kuma in kuskura in ga ka ɓata masa.
Shikenan ba Ba komai ba, dama ta ai ko shi Abba ɗin dama ai shirin shaiɗan ne.
Ka ji abin da na gaya maka.
In ba haka ba, ba shaiɗan ba ne mutum.
Gaskiya.
Ka haifi mutum kuma a ce ba ka san sa.
To.
Haka zai ba, Allah dai ya sa mu dace.
Amin ya
Insha Allah kuma zan yi amfani da wannan shawarar da kika bani.
To Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka. Allah ya ƙara ganar da mu kan hanya ta gari.
Alhamdulillah. Wato dama na so mu yi wannan zama ne saboda mu samu fahimta tsakaninmu. Da farko dai, Ummi, da ke da Fati.
Ina so ku kasance kun zauna cikin ƙaunar juna, ba magana kishi ko ganin ƙyashi a tsakanin. Shi yasa na ce ya kamata ce na haɗa ku, kowace ta san 'yar uwarta kafin lokacin da za ta je ta shigo gida. Da fatan kun fahimce ni.
Kai ma ai ka san ba wani abu. Ba abin da zai faru insha Allah. Ka saki ranka. Ai tsakanina da ita ba kishi. Me zai kawo kishi? Ko Fati?
Gaskiya ne. Ni ma a duk lokacin da kake ban labarin ta, irin bala'in san da take min. Shi isa ni ma nake son ta. Don haka ai tsakanina da ita babu kishi ko kaɗan.
To bayan da haka ga 'yar uwarku kuma aboki ya zama kuwa da za ku zauna gaba ɗaya tare.
Ta uku ne?
A'a, ma'ana matar ƙanina. Eh? Naja, ita ma kuma sai ku riƙe ta hannu biyu.
Insha Allah.
Ƙanwar ku ce kuma abokin zama. Ko ya kace wani?
To ai haka ne.
Ba wani abu.
To shi kenan, dama abin da ke so in mun samu wannan fahimtar, kamata mu je mu samu Hajiya da Alhaji mu gaida su.
A'a. Ai kafin a tashi kamata ya yi ta manija ta ce wani abu. Kaga bata ce komai ba fa.
To Naja.
To ya za a yi magana cikin gida da ba zai yi ba.
Ƴar arziki haka ake so. Ku tashi mu je to mu gaida su ko?
Faɗi gaskiya dai.
Yawwa. Kin ga ba da muku zo mutane. To kai ki zo ki min karambani.
Ku